Sannan yanda zaka iya barin porn addiction is ka cire ma ranka duk wani abu, ka cire duk wani abu da ke sa ka ka shiga wannan hali. In ma data ce, ka raba kanka da ita. Duk wasu hotuna da kake da su, ka raba kanka da su. In abokai gare ka ko gare ki, ki raba kanki da su. Duk wani trigger, abin da kasancewa zai yi leading to wannan kallon porn din, ka raba kanka da shi. A wannan ina na yi magana da mutane da yawa last time. Wallahi ba za ku so ku san irin mutanen da suka reaching out to me, mata da maza masu ɗimbin yawa. Abin ya tada mana hankali, wallahi tallahi abin yana da ban tsoro. Sannan most times za ku ga sai ku je Google. In kuka je Google, wallahi za su yi leading ɗinku astray ne, saboda za su gaya muku cewa wannan abu ma yana da medical benefit, yana da wannan, zai kara maka wannan, zai kara maka wancan, zai kara maka wannan. To wallahi mu buɗe kunnuwanmu, mu buɗe idanuwanmu, mu saurara. Wallahi tallahi abin nan, it's not good. Wallahi ba shi da kyau maka, long time effect in ba shi da amfani. Mutane da yawa da ne magana da su, abin yana da ban tsoro, saboda duk wanda ya reaching out to me, sai na tambaye shi, "Ka fara experiencing side effect?" To in gaya muku, 99% of wanda suka reaching out to me suna experiencing side effect in shi na masturbation kenan. Sannan da yawansu sun fara ne saboda kallon porn. Da yawansu, za mu iya cewa mu over 60% ɗinsu, ko kuma a ce ma 70%, sun fara ne as a result of kallon porn da suke yi. Wasunsu kuma sun ce ba ma su san, wasunsu abokansu ne suka gwada musu, most especially na maza ɗin nan. Sun fara girma, they don't know what they are experiencing a jikin, sorry, ba su san me jikinsu, changes ɗin da jikinsu ke wannan ba. Shi yasa kwanaki ne video na ce maza su ringa tallafa ma 'yan uwansu maza da bayani akan canji da ke faruwa a cikin jikinsu, saboda wani lokacin za su tashi rana ɗaya su ga jikinsu ya canza, abubuwa da yawa na faruwa da su, ba su san me ke faruwa da su ba. Abokansu ne kaɗai za su ba su shawara. Abokan suka ce musu, "Ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza," shikenan sun tsinduma, ba su sani ba. Da yawansu za su ce maka sun fara daga 14, shekara 14, shekara 15, wasu har shekara 13, ba su san ma menene abin ba, sai da suka kai shekara 24, 25, 23, 28, wasu har 30. Za su ce maka wasu sun ce, za su ce maka sun fara yi tun shekara 15, wani zai ce maka shekara 17. Bai san menene ba, bai san illan masturbation ɗin nan ba har sai da ya shiga ciki ya yi nisa. Ba su sani ba, su dai kawai sun tashi sun ga kansa a ciki. So abin da ya kamata a yi, tun da daga porn yake farawa, in ma data gare ka mai yawa, ka bar saka mai yawa. Duk wasu hotuna da kake da su a wayanka da za su iya tada maka sha'awa, a cire su daga waya. Duk wani aboki da kake da shi ko kike da shi da yake leading ɗinka, yake encouraging ɗinka, in ma saurayi ne, in ma budurwa ne, a rabu da su. Rayuwarka da lahiyar jikinka ya fi komai. Wallahi abin nan, akwai wani da ya gaya mani, ya ce wallahi abin nan hakansa yake sawa, lalata jikin ɗan adam yake yi ba kaɗan ba. In kai kwana ɗaya, kwana 2, kwana 3, ba za ka ga effect ɗin ba, but addiction ɗin ake tsoro. Wasu za su ce yana hana su yin zina. To ni gaskiya, magana gaskiya shine, ba wai an ce ka je kai zina ba, ba shi wannan abin da zai hana ka zina, in ka zo ka hora shi kuma, kana iya zuwa ka zama very addicted to it. At the end of the day, zuwa affecting rayuwarka. An ce ni a wani da ne magana da shi, shi ma ya ce har kwakwalwa take yake affecting, depending on. Ba wai an ce wannan is dole dole bane, but kowane jikin mutum daban-daban ne. Kai baka san wani side effect zai faru da kai ba. But rampant side effect da na yi magana da mutane, wanda tsantsan mutane ma, ba wai research da na je na yi ba, ba wai karatu karancen da na je na yi ba, wannan tsantsan wa'anda na yi magana da su, zan karanto muku side effect inda suka gaya mani, suka ce sun yi experience. Wannan mutane ne da suka yi shi 6 years, wasu za su ce maka ma 4 years, wasu za su ce maka 2 years. Kowa da irin jikin shi. Wani jikin shi zai iya withholding har shekaru, wani kuma jikin shi bai iya wannan haƙurin, ƙarancin wannan gare shi, ƙarfi gare shi. Most side effect din shine lack of strength, gajiya, babu ƙarfi, rashin ƙarfi, kullum a gajiya kake, exhaustion kenan. Sannan bacewan ido, sannan samun issues sexually, sexual issues, duka wannan related sexual issues din nan. Sai sun zo za su yi aure su fara panicking, su zo su ce babu wannan, suna jin wannan, suna jin wannan. Sannan yawan mantuwa, sannan zubewan gashi. Wannan mata ma sun fi lura da shi, gashin su ta zubewa. Sannan akwai joint pain, akwai serious ciwon kai, ciwon kai sosai. Kuma an ce yana lalata veins ɗin jikinka.
Yana sakarkatar da su. Sannan sai kuma rashin incontinence, rashin rike fitsari, fitsari ya ta zuba, da ciwon baya, da laziness, da kuma general body pain. Zaka ji jikinka kullum a kulli yaumin yana ciwo. Wasu ko office ba su iya zuwa, haka za su shiritar da aiki, su rasa me ke kawo musu wannan matsala. To wallahi duk wannan yana kawowa. Wasu ba su lura, wasu ba su san shi bane, wasu ba su taba connecting din shi ba. Menene way forward? Way forward shine a bar kallon porn. Na biyu shine a bar aje hotuna a cikin waya, a bar kallon porn. Duk wani site da ka sani, ka dakile shi, a cire shi. Sannan a ringa azumi, a yawaita azumi. Sannan a canza diet, a ringa exercise, a ringa fita ana gudu, ko a ringa walk, ko a ringa wane ne, a ringa cin abinci mai lahiya, mai kyau. Sannan kuma anything that triggers it, duk wani abu da yake tado maka sha'awa, da yake sa ka tuna da porn din nan. Wasu za su ce su kaɗai suke zama. Ka samu wani ya ringa zama da kai, wanda suke zama ƙasan waje kenan. Idan ba za ka samu wani ba, ka samu measures that you put in place da za su hana ka yin wannan abun. Magana gaskiya, if you're serious about it kenan, in kana son rayuwarka. A je therapy for those that can't wannan, wanda suke zama ƙasan waje, ga therapy ne. Even though it's very expensive, but it's worth it, because daga ƙarshe sai ka zo ka yi aure, ko kin zo kun yi aure, a ringa wai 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 wai, a samu matsala. Sai kuma get married, a yi aure if possible. In za ka iya, ka yi aure. Mafi a'ala shi ne kam a yi aure. Sai a yi ta addu'a, a ringa su azkar, a ringa su istighfari. Sannan kuma stop listening to, ok, wannan ba ma gane me na rubuta ba. To duk dai wani trigger da zai triggering ɗinka ka fara kallon porn, ko kuma wani abu da ka san yana triggering ɗinka. Wani ya ce mola akwai wasu abinci cina da idan ya ci suke sa shi. Na ce to tunda ka sani, ka cire abinci cinan nan daga wannan ɗinka, daga lissahinka, a cire su gaba ɗaya. So dole sai mun lura menene triggers mu, menene yake triggering ɗinmu har mu zo mu fara wannan abun. Wallahi abu ne da ke kawo mana bala'i, yana kawo mana gurɓacewa aure, yana kawo mana gurɓacewa al'umma, yana kawo mana abubuwa iri-iri. Zaga business san mutum na so ya amma bai da ƙarfin yi. Ga abubuwa nan da yawa muna ana son a yi, amma zaka ga ba ma ka da strength din, baka da ƙarfin da zaka tashi ka je ka yi. Ido ne, ido ya mutu, wa abubuwa da yawa da wasu ma ba mu riga muka san su ba. So shi yasa ko da wani ya ce maka halal ne, kai ka zauna kai tunani, menene important to you? Rayuwarka ce more important to you in the long term run, koko wannan how many seconds pleasure da zai zo ya maka? Da yawansu sun ce in suka yi suka gama, a lokacin seconds kaɗan zaka ji daɗi, amma at the end of the day wani feeling yake zuwa maka mara daɗi. Da Allah a kula,